Kin ga da Allah dakata. Wai me yasa ba za ki bar ni in zauna lafiya da iyalina ba ne? To na ki zo ki same ni ki nuna min hujjar da kike so ki nuna min. Amma abin nan ya ishe ni da Allah. Wato gaskiya a maganganun da kika gaya min kin tayar min da hankali, kin sa shauku ya shiga cikin zuciyata. Kin san shi aure in ba yadda a ciki akan samu matsala. Ya kamata mutum zai aure ya yadda da matar da zai aura, babu wani zargi tsakanin shi da ita. Ke kuwa me kike so ki gaya min?
In dai hakan ya zama ba sharri ba, shi ya fi komai dacewa. Amma ina da hujjar da zai sa ka yanke hukuncin da ya dace da kanka. Ka buɗe zandarka.
Na buɗe.
Kai joining ɗina. Ga su nan. Ga su nan suna shigowa. Duk wani bayani da ya dace yana ciki, kuma na tabbata za ka neme ni da kanka. Na.
Wai ni Hafsa za ta ci amana? Ni Hafsa za ta ci amanar soyayya? Abin da ya fi bani mamaki ma Alhaji Suleiman da nake ganin sa kamar mahaifi da shi za a haɗa baki a munafurce ni. Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wata sabon gani. Kun san nan kuwa za ku zo?
Eh.
A gaishe ku masu kirki, yau wata na 4 sai yau kuka daman zuwa.
Ake ma kin san ko ba mu ce miki komai ba inna ba za ta bari mu ta faman sintirin zuwa gida.
Sai an yi magana ki ce wani iya. Wai kawo muku ruwa. Ai dole ba ki ce kuma dole ki ce.
Ni zaman ki ma. Ba sai kin yi wahala ba.
In yi zama na.
Yanzu muka sha ruwa.
Wai sani. Ka sani.
Masu ciki.
Sani. Ke dai kika sani. Yanzu ke kaɗai ce dai baki fito da mijin aure ba. Amina tana tafiya daga ke sai iya za a bari.
Eh to ai kin san abin na Allah ne.
Yanzu nake duba lokaci nace har ƙarfe 10 ta yi baka dawo ba. Lafiya dai ko? Ka san in ban ganka ba bana iya rantsawa. Ina ka tsaya?
Ke da Allah dakata da Allah. Ni fa a daidai wannan lokaci wallahi ke ce damuwa ta kuma ke ce matsalata. Ni fa na tsane ki, bana ma son ganin ki wallahi.
To me na maka?
Sai ki ko.
To ka tsaya ka gaya mun mana. Barka da asuba. Daman ga abincin karyawan ka can na shirya ma. Mu je ka ci.
Ke da Allah dakata da Allah. Ni fa wallahi ji nake muryan ki tamkar haushin kare. Bana so in dinga jin.
Ismail, yau ni kake kwatantawa da wulakantacciyar dabba? Me laifina? In kai na ci ka zo ka karya?
To me bambancin ku? Ai bambancin ku kawai siffa, amma duk halayen ku iri ɗaya ne. Ke bari ki jin gaya miki. Kin zalunce ni, kin ci amana. Wallahi Hafsa ki fita daga harkata ko kuma in karya ki. Da Allah, da Allah tsaya da Allah. Idan kika lura yanzu ni ina cikin hutawa ne, bana son damuwa.
Ni fa kwata-kwata bana so ki dinga zuwa kusa da ni wallahi.
Mijina, kai me yasa ba za ka tausaya min ba? Zuciyata zafi take min, tamkar za ta fashe. Me yasa ba za ka duba maraici na ba da abin da yake ciki na?
Eh, kin san da maraicin naki kika aikata abin da kika aikata? Ai baki san darajar kanki ba wallahi. Kin ga wannan cikin da kike magana, wallahi ki nemi ubansa, dan ni ba ubansa ba ne.
Wace irin magana kake faɗa?
Abin da kika ji na faɗa shi na faɗa. Wallahi je ki nemi ubansa.
Suleiman.
Na ban miki falon.
Ismail. Wannan wani irin masifa ne daga wannan sai wannan, ina zan sa kaina?
Anya ko ya na ganki haka? Gaskiya ba kamar wancan zuwan da muka da ni da Anta Amina. Anya ko babu abin da yake damun ki?
Kin san mace mai ciki sai a hankali. Ban jin daɗin jikin ne.
Amma gaskiya kuna burge yadda kuke gudanar da rayuwarku. Ina ma a ce ni ma na samu miji kamar Ismail.
Ai komai na rayuwa da ke gani lokaci ne. Kuma duk wanda kika ga ya kai yanda ya kai, to haƙuri ya samu haka. Ke ma in kika kwantar da hankalinki, kika ci gaba da addu'a, sai Allah ya baki miji kamar Ismail ɗin.
Haka ne. Amma yaushe miji zai zo min? Ko so lokacin da tsufa ya fara bayyana a fuskata. Ki duba fa ki gani yanzu. Babu wanda yake zuwa wajena. Gashi Anta Amina ta samu wanda za ta aura. Ke kina gidanki. Kuma gashi duk a cikin ku ni ce karama. Wallahi inna kanta ita ma yanzu abin yana damun. Ni yanzu ko bacci ma bana iya yi saboda tunani.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Komai zai wuce da yardan Allah. Ni ma zan taya ki da addu'a, kin ji ko? Dinga addu'a sosai. Ki haƙuri. Bari in ga miki wani abu ki sha.
A'a, ki huta.
Aba Ismail, ya za ka shigo kai tsaye babu sallama?
Dole ne in maka sallama? Ba ma zan yi mamaki ba dan ka tambaye ni. To ina so in gaya maka, dan ka yaudare ni, baka isa ka yaudare Allah ba. Ya kamata ka ji tsoron Allah domin yana ganin.
Ismail, ka san ku da wanda kake irin wani maganganu?
Na sani an gaya maka. Kar ka ɗauka ka samu nasara a baya, yanzu ma za ka samu nasara a kai. An yi walƙiya an gan ku. Duk abubuwan da kuke shirya na riga na gane. Ka bani aiki sannan ka ɗauki karuwarka ka bani ita a matsayin mata. To wallahi ka ji tsoron Allah.
Kai Ismail, ni kake gaya wannan maganganun? Fita kan ƙara ganin ka a ofis ina, ka ji ko? Fita!
Zan fita.
Rasa inda zan sa rayuwata. Wallahi na fara gajiya da abin da Ismail yake ma a cikin gidan nan. Na gaji. Ba ki ga irin cin kashin da yake min ba. Ko wanka na ce zo ka shiga sai ya zage ni. Ga abinci sai ya zage ni. Na rasa me na yi masa. Sai ya ce na ci amanarsa, waye mutu waye tashi, shi bai gaya min dai abin da na yi masa ba. Ni na fara gajiya gaskiya.
Subhanallahi. Amma ko ni mamaki. Wani irin laifi kika masa haka da har yake miki irin wa'annan abubuwan? Amma kuma ke a naki tunanin babu wani laifi da kika yi masa? Ba kuma ba zai ba a ce Ismail dinga lissafa ki da dabbobi wanda ba su da amfani.
Amina, wannan laifi ne ya masa? Idan ma na masa na manta, ai ku ba za ku manta ba. Kun san farkon haɗuwa na da shi, kun san soyayyar da muka yi da shi da abubuwan da muka yi. Ban taɓa masa komai ba. Sai yanzu zai dinga saka min da irin wa'annan abubuwa. Gaskiya, na gaji.
Amma a gaskiya idan har Ismail ya ce zai haka, gaskiya bai kyauta ba. Ya manta da irin alkhairin da kika yi masa? Ya manta irin abubuwan da kika dinga faɗi tashi a kansa? Sannan kuma sai yanzu ne zai fara wulaƙanta ki? Ai bai kamata a ce haka ba. Kuma ni wallahi a tunanin ban taɓa kawo Ismail zai miki haka ba. Saboda irin rayuwar da kuka yi da shi.
Mutum kenan ai. Ni fa gaskiya jikina ya fara sanyi. Sai in ga nan gaba kaman zai iya sake na, domin wa'insu kalaman da yake faɗa ko idan ya faɗe sai kiga kaman ba shi ba wallahi.
Gaskiya Ismail ba zai sake ki ba. Bana tunanin zai iya sakin ki. Saboda ai akwai amana tsakaninku.
Anya.
Kai.
Ni na mai. Dan ba kya gidan nan ne ba kya gani irin cin kashin da yake min, wallahi da ba za ki ce haka ba. Me na taɓa mai? Ai ku ne shaida na. In ma na taɓa mai wani abu, ku ne shaida na. Na gaji, wallahi na fara gajiya. Gaskiya.
To, ni da abin da zan gaya miki shine ki ci gaba da haƙuri. Ki ta haƙuri, dama shi zama aure ya gaji haka. Sai ka haɗa da haƙuri. Ki ta haƙuri. Kuma Allah ya rufa mana asiri, Allah ya yi miki wannan abin da yake damun ki.
To, ko ma menene? Allah ya bayyana mana gaskiya.
Yauwa, shine kawai abin da za a yi. Allah ya bayyana shi.
Kallo kike ne? To riƙe wannan takardar. Rike?
Na asibiti ne?
A'a, ba abu ba ne. Wato na sake ki ne saki ɗaya.
Ismail, wai abin yayi zafi ne haka? Me haka?
Babu abin da ya zafi. Kuma da Allah kan na shiga in fito in je gurin aiki in dawo, ki tattara abin da kika san naki ne ki fita da shi, nawa kuma ki bar min. Kin ji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A gaskiya ne mamaki, ban taba tsammanin Ismail zai wulaƙanta ki ba, sai da kika mishi sutura, kika duk abin da kika samu shi kike bawa, sannan kuma yanzu sai wulaƙanta ki. Gaskiya bai kyauta ba abin da.
Anya kuwa, ni ina ganin an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu. Anya kuwa ba haɗa baki suka yi ta da Ismail ba? Yanda Ismail yake son ta a ce zai wulaƙanta ta, ni na ga ban ga dalili ba.
Dan Allah ki shiru. Ha, ya zaki ce haka? Ba ma son shirme. Magana ta gaskiya, abin da ya aikata Ismail bai kyauta abu mai kyau ba. Ya za a yi daga bashi daga aure ba daɗe ba, saboda yanzu ya samu abin duniya ko shine yake wulaƙanta ta? Kin ga irin halin na mazan kenan ko?
Wannan abin da kuke yi ba shine zai warware mana wannan matsalar ba. Kuna ji? Yanzu idan na gama girki na, dukkan ku za ku tashi mu tafi gidan babar tashi.
A iya tunanin Hafsa tamkar iya kike a wajena, saboda haka ban ga wani abu da zaki ɓoye min ba wanda ba za ki sani ba. Dan Allah ki wa Allah ki gaya min me ya haɗa ki tsakaninki da Ismail.
Abba, ko baka haɗa ni dan Allah ba? Wallahi Abba ban sani ba. Ko da baka haɗa ni da Allah ba, wallahi ni ban ma san mene masa ba kwata-kwata a iya sani na. Ban san laifin da na yi masa ba.
To, kin san rayuwa komai zai iya kasancewa, amma alamu ba su nuna cewar hakan ba a fuskarsa. Amma daga ganin Ismail yana cikin damuwa.
Ban san dai mai na masa ba wallahi.
Babu komai, kake damu. Zan duba in ga halin da ake ciki. In Allah yadda za a warware. Komai zai zo da sauƙi, amma kin ga halin da kike ciki yanzu, ki bari tukun a warware komai. In Allah da komai zai zo da sauƙi, kake damu.
Shikenan.
Eh, ba komai.
Na gode.
Sannu.
To.
Sannu.
A gaida gida.
To madalla.
Zan shiga.
Allah ya sauke. Madalla.
Kin gani? Komai yanda muke tsammani ya tafi.
Haka ne.
Amma fa kin gani da gani nake kamar ba za mu yi nasara ba.
Haka ne. To ani ban so aikin nan ya kai har zuwa wannan lokacin ba. Amma ba komai ƙawata, kin yi ƙoƙari sosai. Don haka ni ban san ta inda zan gode miki ba ma.
Baki da matsala, kin wuce komai a gurina. Ba abin da ba zan iya ba domin in ga na taimaka miki. Ko dan farin cikin ki.
Gaskiya ne, sai abu na ƙarshe. Dan Allah ina so ki riƙe mana sirrinmu kamar yadda kika alƙawarta a baya.
Baki da matsala. Ai ba sirrin ki ne ke kaɗai ba. Sirri na ne ni da ke. Kuma kin ga cikin nan ba fa dan tuwo kaɗai ake ajiye shi ba. Ana ajiye shi ne don sirri. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Insha Allahu babu abin da zaki samu daga gare ni. Yanda ni ba zan iya tona kaina asiri ba, haka ke ma ba zan iya tona miki ba.
Haka ne ƙawata, shi yasa nake son ki da yawa.
A wallahi kake damu. Ni ma ina ƙaunar ki sosai.
Akwai tafawa.
Wallahi shi yasa nake ƙara son ki.
Kina burge ni.
Gaskiya na yi mamakin abin nan. Ismail, na yi bi duk wani hanya da ya kamata in bi. Na yi duk wani abin da ya dace in yi, amma wallahi abin ya ci tura. Ismail ya ki. In fact, in ma na ɗauko masa magana kakkaucewa wa magana yake yi, ƙoƙari yake yi baya son ma mai wata magana makamancin naki. Ki dogon nazari Hafsa, shin babu wani abin da ya shiga tsakaninku da Ismail?
Kowa dai maganan kenan guda ɗaya, kowa ya ce na yi tunanin ko na masa wani abu, ni ba abin da na yi masa. Usman, dan Allah ka taimake ni. Ba na so na rasa abokinka, ina son shi. Mareniya ce ni kuma ga abin da yake cikina, dan Allah ka taimaka min.
To kin ga ni shawara da zan baki a yanzu, Ismail ya je ƙololuwa, ya yi fushi matuƙar gaske. Mai haƙuri mu ba shi dama har ya huce ya sauka daga dokin fushi da ya hau. In ya so sannan a hankali sai mu ƙoƙarin in nushe shi abin da ya yi, in kuma yi ƙoƙarin in ji me ya shiga tsakaninku, wani laifi kika yi masa, har mu ga mun shawo kan wannan lamarin. Kada garin neman mu ji wannan abin a wannan hali da yake ciki ya kai ga ya aikata kuma abin da ya fa abin da ya aikata miki a yanzu. Hafsa, wannan jarabta ce daga Ubangiji, kuma ya kamata ki amshe shi hannu biyu. Mafi akasarin lokuta Ubangiji yana testing ɗan adam, yana ƙoƙarin ya sa shi a wasu wani yanayi ya ga ko zai yi gode masa kuma ya koma gare shi. Ki ƙoƙari ki yi haƙuri, wannan duk jarabawa ce, in Allah yadda kuma za ki haye. Ba na son ki tashi hankalinki, kin ga irin hali da ke ciki a yanzu. Yanzu babu abin da kike buƙata illa ki kwantar da hankalinki, Allah ya raba ki da abin da ke tare da shi lafiya. Insha Allahu komai zai warware. In ba ki da hakki, Allah zai fito da gaskiya daga cikin ƙarya. Kuma in Allah ya yarda, na san kina da gaskiyan abin da yake zargi ba lalle kin yi ba. In ma akwai wani abin da yake tunani ba lalle tunanin sa aka yi baki ba. Wannan ba, saboda haka ki ƙara haƙuri.
Dan Allah ka ci gaba da lallaɓa min shi.
Ba damuwa insha Allah.
To
Eh, in Allah yadda duk yadda ya kamata in yi dai zan yi da yadda Allah. Eh, ki ƙara haƙuri ko dan yanayi da ke ciki bai kamata ce kina ɗaga hankalinki ba. Eh, insha Allah zan masa magana.
A gaida mama Amina.
Ma za su ji Allah yadda.
To, alhamdulillah, wato abin da ya sa muka taru a nan. Ismail, ka bar mu a cikin duhu, mun kasa gane me yake faruwa. To Allah ka fito kai mana bayanin abin da yake faruwa.
Ni fa wallahi Alhaji, duk duniyan nan kai ne abu na biyu da na fi tsana wallahi. Ni tsakanina da kai Allah ya isa, sai dai Allah ya mana hisabi. Ka cutar da rayuwata.
Ni ne mutum na uku wanda zan warware muku wannan matsala.
Malam, me ya kawo ka nan?
Ba ruwan ki, dakata.
Muna jin ka.
Jiya da daddare ina jin fatawoyin Rahma wanda Dr. Sani Rijiyar Lemu yake gabatarwa. Na ji irin azabar da Allah yake wa wanda ya raba aure ake bashi ranar gobe alƙiyama. Na tsorata matuƙa, zuciyata ta girgiza. Yanda abubuwan suka kasance shi ne.
Na ji labarin ka.
Ni ma kar ka bari ka raina min hankali. Waye bai san nawa ake aikin ba, ko dan mun bankaɗa maka sirrinmu shine yanzu zaka zo ka fara mana hanya hanya.
Ok, haka yi ka ce? Haka yi ka ce? Amma da abin da ya biyo baya kar ku ga laifina.
Me zai biyo baya?
Shikenan.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi na ji kunya. Nan gaban Allah yadda sai na yi bincike kafin na yanke hukunci. Ka yi haƙuri.
Ba komai.
Hafsa, dan Allah ki yi haƙuri. Ki yafe min abin da na miki.
A gaskiya ban taɓa tsammanin cewa za ka dawo gare ni ba, domin irin laifin da uwa ta yi maka laifi ne mai girma. Da Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru, kuma ita ma ta yi nadama.
Haba, babu komai. Kuma kin san shi duk abin da ke gani a duniya yana da sila. Komai kuma muƙaddari ne daga Allah. A dukkan musulmi ya kamata ya yarda da ƙaddara, alheri ko kuma sharrinsa. Saboda haka wannan ba komai ba ne, ya wuce.
Gaskiya ne, amma samun irin mutum irin ka gaskiya zai wahala. Da haka mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ba komai. Abin da ya sa dama na zo ne saboda turo magabata na yi magana auren mu da ke inda hali.
To ai dama damar taka ce. Za ka duk abin da kake so shi za a yi. Kawai ka turo su a yi magana.
To na gode. Sai sun zo.
Hafsa, ina so roƙi ki dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Wallahi kuskure dai an riga an yi, kuma ƙaddara ce ta jawo hakan, ba wanda kuma ya wuce ta. Dan Allah ki haƙuri, saboda ni ɗan adam ne, ajizi ne, ban wuce kuskure ba. Dan Allah ki haƙuri, ki tuna irin soyayyar da muka yi da ke a baya.
Yanzu so kake na saurare ka?
Abin da nake buƙata a yanzu kenan.
Idan har kana so na saurare ka, to ina da sharaɗi guda ɗaya.
Ina jin ki, Hafsa.
Tsallen kwaɗo nake so ka min.
Ai wannan shi yafi sauƙi. Idan kin yafe min wallahi zan yi.
To da shi na yafe ma.
Kin yafe mu?
Ba dan halinka ba.
Allah.
Dan Allah.
To alhamdulillah, na gode wa Allah. Hafsa ta yafe.